Abubuwa ne ke magana. WhatsApp ya gabatar da sabon wata feature mai matuƙar amfani. Ma'ana, yanzu za ka iya tura saƙo na bidiyo kai tsaye ga wanda kuke chatting da shi a WhatsApp. Amfanin hakan yana da yawa, domin za ka iya tura wani abu da kake ganin mai matuƙar amfani ne wanda yake bidiyo ne, ka tura zuwa ga 'yan uwanka da abokanka da sauran duk wanda kuke mu'amala ta yau da kullum da shi. Yadda za ku yi kwa abin shine, za ku shiga cikin WhatsApp ɗinku, za ku shiga inda kuke chatting, za ku zaɓi mutumin da kuke so ku tura wa wannan video call ɗin. Kuna shiga, za ku shiga ku danna kamar za ku chatting. Maimakon ku danna chatting, za ku ga daga gefe mic ɗin da kuke dannawa kuke tura saƙo na murya. So idan kuka danna shi sau biyu da sauri, zai koma alamar bidiyo. Yana koma bidiyo, shikenan, sai ka zaɓi maganganun da za ka yi, ka tura wannan bidiyon kai tsaye, ku yi magana da mutum, shi ma zai iya dama da shi. Wannan shine sabon feature da WhatsApp ya saki. Wani sabon tsari da WhatsApp ya saki kuma yanzu shine, yanzu za ka iya sharing ɗin screen ɗin wayarka. Ma'ana, za ka iya tura duk abin da kake a cikin wayarka, ma'ana screen ɗinka kake danna shi ko kake tafiya ko ka shiga app ko wani abu, za ka iya tura shi zuwa ga wani mutum daban a lokacin da kuke video call da shi a WhatsApp. Amfanin hakan shine, maybe akwai wasu abubuwa da suka shiga ma duhu, ko kuke so ku tattauna akan wani abu mai muhimmanci, kai kana nesa da wanda kuke so ku tattauna. To maimakon a ce sai ka je inda yake ka nuna mar, ka ɗauko screen ɗin wayarka ko ka nuna mar wani project da kake yi. So yanzu WhatsApp ya sauƙaƙa muku, za ku iya samun damar tura wannan screen ɗin naku zuwa ga wanda kuka aminta da shi, ya dinga ganin project ɗinku, ku tattauna da shi kai tsaye ba tare da wani matsala ba. Idan kana so ka yaka, kawai zaka shiga WhatsApp ɗinka ne, zaka shiga gurin video call. Idan ka shiga video call, so zaka ga option na sharing screen. Kana dannawa, shikenan, wanda kuke magana da shi zai dinga ganin screen ɗin wayarka da duk inda kake a ciki. Za ku tattauna akan duk abin da kuke so ku yi. Yadda za ka tsare account ɗinka na WhatsApp daga spammers, ma'ana wanda za su yi ma wayo su turo ma da wani sako wanda kana buɗewa ko ka faɗa musu wani lambobi ko makamancin haka, za su ƙwace ma WhatsApp account ɗinka. Don haka kai tsaye ka bi ni daki-daki. Abu na farko da nake so ka sani shine, yana da kyau kai sauri ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka, ka gaggawa ka sa wa WhatsApp ɗinka second factor authentication. Ya second factor authentication yake? Shine za ka shiga gurin da aka sa second factor authentication a setting na WhatsApp ɗinka. Kana shiga, za ka sa email address ɗinka. Idan ka sa email address ɗinka, za ka ƙirƙiri password, wanda password ɗin nan duk duniya ba wanda ya san shi sai kai kaɗai. So idan ka yi haka, ko da wani ya ƙoƙarin ya shiga cikin WhatsApp ɗinka, so ba yadda zai yi, domin ko da ya turo da wani saƙo ko kuma ya karɓi wayarka, ya sauri ya ɗibi lambobin tsaro wanda ake buɗe wani WhatsApp ɗin a wata wayar daban, so ba zai buɗe ba har sai ya san wannan password ɗin wanda kai kaɗai ka sani. Hakan zai tsare ka daga dukkan wani matsala ko ƙwacewar WhatsApp. Da yawa 'yan uwa suna tambaya ta akan matsalolin da suke damun su akan WhatsApp ɗinsu, domin cewar WhatsApp ɗinsu suna cikin amfani da shi sai su ga an tsaida su ko an hana su yi gaba gida. So abin da yake faruwa a taƙaice, duk saƙon da ake turo min ake tambaya ta akai, abu ɗaya ne tak, cewar a da ko a yanzu majority waɗanda suka samu wannan matsalar sun amfani da WhatsApp ba original WhatsApp application ba. Don haka idan kana amfani da WhatsApp ba asalin na kamfanin WhatsApp ba, kai ƙoƙari kai deleting din wannan WhatsApp app ɗin, ka je Google Play Store ko App Store, kai downloading ɗin asalin WhatsApp wanda yake na mallakin kamfanin WhatsApp, sai kai rijista da lambar ka, so ka ƙaura daga dukkan wani matsala ko banning ɗinka ko dakatar da account ɗinka. Wannan shine hanya mafi sauƙi da za ku yi. Na gode, sai mun haɗa biyu.